الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 24 ga watan Safar shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 18 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin tafsirin suratul Rum, za mu tashi aya ta 51 a cikin wannan sura mai albarka da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke sabuwar gandu. Fatanmu Allah ya ba mu ikon faɗan daidai kuma ya kare mu da faɗa cikin kurakurai, ya fahimtar da mu alƙur'ani kamar yadda Allah yake so mu fahimta. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Allah madaukin sarki yana bayani dangane da wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa mutane halin kafirai da ɗabi'arsu mara kyau. Kuma kullum Ƙur'ani yana irin wannan maganganu ne don ni da kai mu shiga taitayin mu kuma mu kiyaye kada mu yi irin abin da suke yi. Allah ya ce wala in arsalna rihan fara'ahu musfarran, idan muka saukar da ko muka aiko da wato iska, busasshiyar iska ko iskar da za ta busar da ciyawa ta zama yalwa ko jaja-jaja. Kun san idan amfani ya zama wato kore shar, idan ya nuna to amfanin yana zama yalo ko ya zama fatsi-fatsi haka sai ya bushe, ko da yana cikin ruwa ne, kamar yadda nake faɗa a satin da ya gabata. Allah ya ce wala in arsalna rihan, idan muka aiko da irin wannan iska wadda take tattare da bushewar amfani, irin amfanin da suka shuka shi, wa nabata wa sabata wa shabba wa stawa ala suqihi, ya tsiro ya nuna ya kafu akan gabarsa, sai suka ga ya bushe, ya yi isfarra, ya fara alamar nuna, ya nuna, kuma idan ba a ma cire shi ba zai yi fasad, zai lalace. Kenan amfani ya yi, buƙata ta biya, ya kuma nuna. Da zallo min ba'dihi yakfuruna, kawai sai su kasance bayan wannan hali yakfuruna, suna kafircewa Allah, suna yajhaduna ma taqaddama minan ni'ami, suna musanta ainihin abin da ya gabata na ni'imomi da Allah ya ba su na damana. Ni'ima suka yi shuka, ni'ima suka yi noman fari, suka yi furi, suka yi ainihin wato ban ƙasa, suka saka taki, ciyawa ta mutu aka kore ta, amfani ya fito ya ɗaga ya kore shar, masara ta yi goyo, gero ya fidda kai ya nuna, ita ma dawa ta yi ta nuna. Allah ya aiko da iska suka fara bushewa, alamar nuna, in ba a cire su ba su lalace. Kawai sai ka ga mutanen nan suna kafircewa Allah tunda sun riga sun karɓi amfanin.
Da ku suna lallabawa, suna bi sannu sannu, a samu Allah ya kawo ruwa, amfani ya yi kyau, Allah da ya kawo mana ruwa, da da ba ruwa suna ta magana, Allah ya kawo ruwa, Allah ya kawo amfani, al'amura kaza kaza. To amma yanzu tunda amfani ya samu ya kuma nuna har ya fara yin jaja jaja, za an girbe shi, an tara shi, in masara ne an mata juga, an mata bombe, an haɗe ta wuri guda, to shikenan sai su kafirce Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce afara'aytum ma taharusun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana akan abin da mutane suke shukawa. Yanzu shukar da Allah yake tsiro da ita, ku ne kuke tsirar da ita, ku kuke girmar da ita, ku kuke nunar da ita, ku kuke sa masara ta yi goyo kaza, ku kuke sa ta nuna kada tsutsa ta cinye ta, ku kuke kai ta gaci da za ta kai har a girbe ta a tara ta a ainihin wato wuri guda. Allah yana yi wa mutane jan kunne, amma saboda butulci irin na ɗan adam yana samun ni'ima sai juya baya. Wato abin da ayat take nufi shine hali irin na butulu. Yayin da mutum yake cikin buƙata sai ya nuna shi na Allah ne. Yayin da yake son wani abu sai ya maka da'a, sai ya maka biyayya, sai ya ta yabanka, sai ya ta binka. Kula, yana samu kana damƙa masa, yana shiga hannunsa, in ya juya maka baya ba wanda ya sai dawo da shi. Mu a tsakaninmu mu mutane muna yin wannan abu. Yanzu mutum idan ya zo yana neman yarka da aure sai ya tsuguna ya gaishe ka. In ka ba shi hannu, baba ba zan sannu baba, bai zai baka hannu ba, saboda yana nema a wajenka. Yayin da ya auri yarka ya ga ta shiga hannunsa, wani abu ya shiga tsakaninsu, wannan fa hannun da ka miƙa ku gaisa ɗin yana jin nauyinka bai zai baka ba, shi zai zo yana nuna maka yatsa, yana cin mutuncinka akan yadda ka bashi. Abin da ake kenan yau, butulci. A yi wa Allah butulci, a yi wa ɗan adam butulci. Mutum ne ka ɗauke shi, ka rene shi, ka taimake shi, ka matso da shi kusa, da yana rana, kai masa duk abin arziki da goma ta goma shi. Amma lokacin da ya samu gindin zama, ya ga ya kafu, ya ga istawa ala suqihi, shi ma ya tsayu da tsayuwarsa, to a lokacin zai fara maka rashin mutunci da rashin arziki. Wa qisu ala zalika, ku je ku yi ta kiyasi akan wannan. Ina koya maka rayuwa ne don ka fahimta. To yanzu a nan muna magana ne akan halin kafirai da Allah ya zarge su da munanan ɗabi'u da suke da shi. Da suna nema sun nuna gajiyawarsu, ƙanƙan da kai, neman Allah ya ba su ruwa. Amma yanzu tunda amfani ya samu, ya riga ya shiga rumbu, ya samu, to bar su yi wa Allah rashin kirki. La zallu min ba'di yakfuruna, shine wala in arsalna rihan fara'ahu musfarran la zallu min ba'dihi yakfurun. Kun gane ma'anar ayar? Kun fahimce ta? To wannan tsakanin Allah da ɗan adam kenan. To sai kuma ka dawo tsakanin mutum da mutum. Butulu ɗan akuya shine bai san mutunci ba. Duk wanda ya san mutunci, mai mutunci, to baya manta mutunci. Da kai nake ina gaya maka, in wani ya taɓa maka abin arziki to kada ka manta duk abin da ya shiga tsakanin ku da shi, kar ka manta. Hajiya, ke mijinki ya miki abin alheri, ya miki abin arziki, yanzu wataƙila rayuwa ta canja, samunsa ya ragu, wataƙila wataƙila wataƙila, to kar ki juya masa baya. Kai ma kar ka irin wannan ɗabi'ar da ake yi, ka ɗaga mutum ka gina shi, in ya riga ya ƙarfi to ba wanda zai fara yaƙa sai kai. Ba albarka. Ku daina irin abin da 'yan siyasa suke wa junansu. Su wannan na 'yan siyasa ne, dama 'yan duniya ne, 'yan neman duniya ne. Sai kaɗan daga cikinsu da wanda suka sa Allah a ciki. Ka gina yaro, ka taimake shi, ka ƙarfafe shi, kai masa abin da za ka masa, in ya samu gindin zama kai zai fara yaƙa. A sunan suna ta yi, muna gani a tsakaninsu. In kana jin tausayin wane wane ya masa, shi ma sai da yawa mai gidansa. Gado ne, haka suke, sunnata kenan. To.
To ai dama haɗuwa ce ba ta Allah ba. Haɗuwa ce me zaka samu, me zan samu. Haɗuwa ce na mu haɗa kai mu yi abin da za mu yi, abin da ba sa so a faɗa kuma abin da ba sa bayyana shi a fili. Amma aikinsu yana nuna haka. Sai wanda Allah ya kuɓutar a ciki, Allah ya kare mu, Allah ya kare. Allah tabaraka ta'ala sai yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idha wallaw mudbirin. Kamar yadda ba ikon annabi ba ne sallallahu alaihi wasallama an yusmi al amwatu fi ajdasiha, ya jiyar da matattu a cikin kabari. Al ajdas, matattu da suke cikin kabari, Allah ya faɗa annabi ba zai iya jiyar da su magana ba. Kai da ku yadda ba wani ɗan adam da ya isa ya yi magana da wanda ke cikin kabari. Duk wanda ya faɗi ya mutu, ba wanda yake isa ya magana da shi ya ce shi kaza, sai mala'ika da Allah ya turo shi ma sai ya hura masa rai. Ba wani mai matsayi, ba wani mai ɗaukaka, ba wani mai ilimi, ba wata kujera ta walittaka ko shehintaka ko wani ɗaukaka ko sharafa ko meye da ka sani. Innaka la tusmi'ul mauta, ba za ka ji yadda matattu ba. Duk wanda ya mutu wallahi ba wanda ya sai jiyar da shi. Abu na biyu, Allah ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bare iya isar da magana sautin sa ya kai ga kunnen kurma ba. Wala yasma'u summa du'a idza wallaw mudbirina. Duk wanda yake kurma, duk ƙaran inji da zaka tayar sai dai ya ji ƙaransa a ƙafarsa, ya ji ƙafarsa motsi, amma ba zai ji ba. Saboda alatu sama din, wato injin na'urar ji na hiyarin din, Allah ya jimke ta ya rufe ta. To ba wani wanda ya isa ya yi wa kurma magana, sai dai in ba kurma ba ne, sai dai in rabi da rabi ne. Amma kurma kurumta, Allah ka raba mu da ita, Allah ka kare mu. Mutum ka gan shi da kunnuwansa fala-fala, kai yanzu duk abin da ake kana ji, amma wallahi shi sai dai rinka ganin bakin kai na motsi. Malam Allah in ya tashi jarrabar mutum jarrabawa kala-kala ce. To shi yasa kullum mutum ya rinka addu'a, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma afini fi badani, Allah ka bani lafiya a gangan jikina, Allahumma afini fi sam'i, Allah ka bani lafiya a cikin jina, Allahumma afini fi basari, Allah ka bani lafiya a ganina. Kullum annabi sai ya wannan addu'ar, saboda waɗannan abubuwa suna da muhimmanci. Lafiya a gangan jiki, lafiya a kunne. Duk wa'azin fa da ake yi fa kurma fa baya ji. Duk ƙira'ar da su dai su shirem da wani makarancin Qur'ani da duk wani sauti da za a yi mai daɗi, kurma fa baya ji. Ai wannan tawaya ce babba. Allah ka raba mu da kurumcewa bayan muna ji. Duk wani abin da inda za a ji shi to wallahi bai ji ba. Ya Allah ka bani lafiya a kunne na, a ji na, in ji annabi ya ce ka bani lafiya a gani na. Kaga ido ba ƙaramin ni'ima ba ce. Duk ranar da wani tsautsayi ya biyo ta kan idan ka ya ɗauke baka gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa annabi ya ce kawai sakai yadda Ubangiji ya tanadawa da mutumin da Allah ya ɗauke masa ganinsa ya yi haƙuri, bai da wani sakamako sai gidan aljanna. Duk makaho yana gani Allah ya ɗauke mai ganinsa ya rayu a haka ya haƙura. Duk kwalliya da adon da za a yi da riga shi fa baya gani. Duk agogon da za a ɗaura shi fa baya gani. Duk wani wankin hula da kari da waye shi fa baya gani. Duk wani gini da za a yi shi mai tsawo mai abin sha'awa baya gani. Duk wani talabishin da za a gani, duk wata waya da za a gani, duk wani abu da za a gani a duniya na a ji daɗi ko a gyara gida a gina shi, ko kurma makaho ko ya mallaki fan taɓa sama, Duk ƙere-ƙeren da zai wa gidansa, wallahi shi dai an haramta mai, bai zai ga komai ba. Yanzu ya kamata ka zauna baka yin azkar da safe da rana? Ya kamata sai an ta maka faɗa a ce kai azkar? Kai ka san shekara nawa za ka yi a duniya? Yanzu ba za ka roƙi Allah ya bar maka ka mutu da ganinka da jinka da ƙarfinka ba? Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana. Ai shine ma'anar wannan addu'a. Allahumma matti'na bi asma'ina, Allah ka ji yadda mu daɗi mu rayu har iya ƙarshen rayuwar mu, bi asma'ina, da kunnuwan mu, kada mu zama kurame. Wa absarina, Allah kar ka ɗauki idanunmu mu zama ba ma gani a rayuwar mu. Matti'ina wa quwwatina, da ƙarfin mu, Allah ka sa mu mutu da sauran ƙarfin mu. Ba ana tukuikuya ka kaman kayan wanki ba, za ka je ka mutu. Ba iya zuwa sallah, ba ka iya sujada, ba ka rukuyi, ba ka iya komai. Kashi sai an kai ka, fitsari sai an kai ka masallaci, sai an kai ka komai. Kuma ka zo ka shekara 20 a haka, ai kaga an gamu da wahala. Ka wahala, ka wahal da wani. Ana son mutum ya mutu da ƙarfinsa, a ce jiya fa da ƙafarsa ya je masallaci, a ce shekaran jiya fa yayi azumin Litinin da Alhamis fa, a ce tare da shi fa aka je gurin karatu fa. To wanda kaga ka mutu kana cikin ibada, ina ga wanda ka riga ka gama robewa, ka zube, kana ji za a tafi juma'a kana kwance a gado kuma baka mutu ba. Kana ji za a tafi karatu ba za ka iya zuwa ba. Wani bawan Allah ya kira ni jiya jiya ɗin nan, bawan Allah na tausaya masa, Allah ka tausaya mana duka. Yace malam ina neman fatawa, ga kafafuwa na ina da su manya manya amma Allah ya riƙe su. Yace wallahi in na taka su yanda ka san mutuwa zan yi. Yace kuma babu wani ciwo a jiki ko gyambo ko wani abu, bala'in raɗaɗi. Yace malam gani a zaune a gida kamar kayan wanki, ba ni da 'ya'yan da suke da ƙarfin da za su rungume ni su miƙa ni, ga gidana ga masallaci. Malam don Allah, don Allah kan na mutu bana jam'i, malam zan iya bin masallaci daga gida? In ka ji bakinsa za ka ce ya fi ka lafiya. Wannan jarrabawa ce. Allah ya riƙe maka ƙafa ka daina tafiya, jarrabawa ce. Allah ya ɗauke maka kunnenka, wata masifa ko wani ciwo, wani zazzaɓi mai tsanani, a yi maka wata allura ta tafi da jinka, subhanallah. Ciwon suga ya ɗauke maka gani, hawan jini ya cire maka ido, ga ka kana raye, tsabar hawan jini a ce idon ya tafi, tsabar ciwon suga a ce idon ya tafi. Waɗannan cututtuka guda biyu suna cinye ido kamar yadda akuya take cinye dusa. Malam ashe muna buƙatar mu rinƙa addu'a, ashe muna buƙatar mu kula da lafiyar mu. To shine Allahumma matti'ina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana waj'alha alwarisa minna, ka sa mu mutu mu bari har magada. To ku dawo, kaga manzo Allah baya ji yadda wanda yake mamaci ko, saboda ya mutu, saboda bai da rai. Sannan kuma mai ran ma Allah ya ce manzon Allah baya iya jiyar da kurma. To shi Allah ya ba da misali akan tunda kamar yadda baka iya jiyar da matacce, kamar yadda baka iya jiyar da kurma, kamar yadda baka isa ka sa makaho ya ga abu ba ko? Yanzu duk ƙoƙarin ka isa ka sa makaho ya ga abu? Ba sai Allah ya bashi idan ba? Yace kadhalika la taqdiru ala hidayati al-umyani anil haqqi wa raddihim anid dalalati an dalalati. Duk wanda ya zama makaho, makaho akan gaskiya, ya makanta baya ganin gaskiya. Ka san akan ce wani kana ganin gaskiya ba za ka bi ba, makanta ce ai. Makahon ai kala biyu ne. Akwai makaho wanda baya ganin abubuwa, akwai makahon da a idansa garas ko gilas baya sawa, amma fa baya ganin gaskiya. To wallahi da ka zama wannan makahon wanda kake baka ganin gaskiya, Da ka zama makahon da gini ne baka gani da kuma kayan mutane da abubuwan duniya, to gwanda ka zama makahon da baka ganin gini da baka ganin kaza, ka mutu ka shiga aljanna, akan ka zama makahon da kake gaskiya ce idon baya gani. Ayat tana nuna mana akwai waɗanda duk inda zaka nuna musu gaskiya ba za su ganta ba. Ka yi addu'a Allah ya nuna maka gaskiya. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ne ka ba mu ikon guje mata. Sannan kuma wannan aikin Allah ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara duk wanda ya zama matacce akan gaskiya baka yi saka shiryar da shi ba. Duk wanda ya zama kurma baya jin wa'azi. Kurma kala biyu ne, akwai kurman da baya jin ƙara, akwai kurma yana jin komai amma shi tsiyarsa banda gaskiya. Duk abin da zaka gaya masa zai ji amma banda gaskiya. To irin waɗannan mutane wanda ga ido garas amma ba sa ganin gaskiya, ga falafalan kunnuwa amma ba sa jin gaskiya, ga su suna raye amma kamar matattu ba sa ɗaukan gaskiya. Kai ɗan adam baka isa ka dawo da su daidai ba. Annabi Muhammadu ma Allah ya ce bai zai iya ba, ballantana ni ko kai. Kun gane alaƙar ayar? To waye yake iya wannan? Allah Tabaraka wa ta'ala bi qudrati yusmi'u al-asmata al-amwata aswata al-ahya'i idha sha'a. Allah shi kadai yake da ikon ya jiyar da matattu sautin rayayyu in ya ga dama. Kamar ya zo a hadisi sahihi, idan ɗan uwanku ya mutu kuka binne shi a kabari, lokacin da kuka sa shi a kabari kuna binne shi kuna juyawa, Allah zai ce da mala'iku ku dawo mai da ransa. Manzo Allah ce hatta innahu la yasma'a qar'a ni'alihim. Wallahi hatta ta kai ga shi mamacin da ka binne shi a kabari yana jin ƙaran takalmanka kana fita. Lokacin ki Allah ji kansa, Allah ya masa afuwa, wani ya yi haƙuri, ana ta'aziya wa babanka, ana ta'aziya wa yayanka, kana ji a lokacin an dawo maka. Manzo Allah ya ce amma ba za ka iya motsawa ba, ba za ka iya mai da martani ba. Kamar yadda yanzu ma za a iya maka ga idan ka kana gani kana kallo kana kan gadon asibiti, in wuta ce gobara ta kama a ɗakin nan wallahi baka isa ka motsa ba. Ba akwai ciwon da yake kama mutum, mutum jikinsa ba mai motsi ba. Malam in Allah ya so jarabanka, Allah ka kare mu, ya Allah ka kare mu. Wallahi malam sai ka wayi gari ga ka a gado shim da numfashinka da komai, in an ganka lafiyayye, amma wallahi duk jikinka ya daina aiki. Paralyze, paralyze. Ko kana ji kana gani rabin jikinka ya shanye ya kare. Gashi hannu da kana motsa shi, sai ga kana iya motsa na dama, amma na hagun fa, na dama, na wannan na hagun fa ba zai motsu ba. Ko kana iya motsa na hagu amma na dama ya riƙe. Kai ka daga hannun bai zai dago ba. Kafa fa ya wallahi idan Allah ya ga dama, wallahi ya tsannan kaga haka motsi da ita, Allah wani wallahi bai sai motsa ta ba. Kaga haka, kaga ya dan kafa ka kadan motsa shi, akwai ciwon da zai kama ka ko motsi ba za ta yi ba. Malam akwai lokacin da idan sauƙin ya fara zuwa ka fara motsa dan yatsa sai ana alhamdulillah ya fara motsa yatsa, ɗar yatsa tana motsuwa. La ilaha illallah. Akwai wanda haka kawai yana kwance ya yunkura zai tashi, ƙugun ya riƙe, zafi ya ji ciwo, a'a ya daina aiki, ya samu paralyze daga nan zuwa ƙasa gaba ɗaya, duk daga nan ƙugunsa yi ƙasa baya motsi, amma daga nan zuwa nan yana motsi. Malam muna buƙatar mu yi addu'a Allah ya ba mu lafiya. Ku rinka tuna Allah da waɗannan abubuwa. Wannan larurar kaɗai Ubangiji ya jarabe ka, kana da iyali, kana da 'ya'ya, sana'arka ta fita ce, aka zo aka zubar da kai a gida, ya za ka yi? Kana rayuwa da maƙota marasa tausayi, baka da ƴan uwan da su taimake ka. Malam 'ya'yanka sai sun zama marayu kana raye, sai ka zama abun tausayi, ka zama bola. Wani masallaci ne za su tara maka abincin da zaka ci? Daga ƙarshe malam zuwa za a ce Alhaji tun da ciwon nan ya kai haka, ajiya kam ai haƙuri a bata takarda.
Za ta koma gidan ubanta. ‘Ya'yanka ba sai a fara raba su, wani ƙaninka ya ɗauka, wani yayanka ya ɗauka, shikenan ka mutu kana zaune. Me zai ƙarasar da kai? Bakin ciki. Ciwo ya danne ka, baka da mai taimaka ma, baka da gwamnatin da za ta taimake ka. Karab kacab danginka ba wanda yake da wadataccen abincin da zai ci ma, ina zai iya biya maka miliyan kaza a maka aiki? Har yanzu baka tunanin wannan larurar, kuma har yanzu sai an maka wa'azi a ce ka roƙa wa kanka lafiya, ka yi addu'a. Mutum kurin ya rinka fita daga gidansa, baya zikirin safe, baya na rana, baya na dare. Ai taima wa'azi a ce ka rinka addu'a, baka yi. Ka aje Allah ya jarrabe ka da ciwon da zaka zo ka mutu kana zaune, bakin ciki ya kashe ka. Yan uwanka su zo gaishe ka su sha kuka, ba wanda ya isa ya baka 2000, su ma ba su da shi, sai da suka ranto kuɗin mota ma kafin su gaishe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kamar yadda kuka haka, to Allah ne yake da iko akan ɗan adam gaba ɗaya. Shiriya, wannan makafin ka isa ka sa shi ga gaskiya? Wannan kurman da baya jin gaskiya kai ka isa? To shine Allah ya ce innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka saka shirye da wanda ka ga dama ba, Allah ke shirye da wanda ya ga dama. Wa yudhillu man yasha'u wa laysa li ahadin siwahu. Allah shi ke batar da wanda ya ga dama, ba wanda ya sai samu wannan in ba shi ba. Shi sa Allah ya ce in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fa hum muslimun. Ba wanda kake jiyarwa illa wanda yake ainihin wato yayi imani da ayoyinmu, wanda wannan su ne masu musulmi masu kankan da kai. Amma wancan ma anta bi hadi lawmi am dalalatin wa wannan kurman shari'a kenan, ba ma kurman da yake ba na shari'a ba, kurman ciwo ko bai juya baya ba ma ba za ka jiyar da shi ba. To haka Allah tabaraka ta'ala yi mana bayani waye yake jin gaskiya. Man yu'minu bi ayatina fahum muslimuna. Ya Allah ka sa mu cikin masu imani da ayoyin Allah, masu miƙa wuya, mustajibuna muti'una kenan. Ibn Kasir ya ce wanda suka amsa, masu yin da'a, wa ulaika humul ladina yasma'una al-haqqa wa yattabi'una. Waɗannan su ne masu jin gaskiya kuma suna bin gaskiya. Wannan shine halin mumini. Wal awwalu mislul kafirina, mathalul kafirina, misalin farko kuma misali ne na kafirai. Wannan in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fa hum muslimun, wannan mu'minai kenan. Wancan kuma fa innaka la tusmi'u al-mauta wala tusmi'u summa ad-du'a idha wallaw mudbirin wa ma anta bihadi al-ummi an dalalatihim, duk ana nufin kafirai ne batattu. To sai kai ƙoƙari kai addu'a ka zamanto cikin masu amsawa, kamar yadda Allah ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un. Na marama.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Allah ya ci gaba da bayanin ƙarfin mulki da sarauta ta sa tabaraka wa ta'ala. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin. Wannan akwai kira'o'i. A kira'ar da muka saurara yanzu, Allahu alladhi khalaqakum min da'fin. Kun ga da'f din da fataha akan damma, ai akan dot. To akwai min du'fin kuma bi dammi dot. Min du'fin wa min da'fin. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin, Allahu alladhi khalaqakum min du'fin. Ko a kirar Hafs ma yana karanta kala biyu. Yanzu ko Manshawi in ka ji karatunsa zaka ji min du'fin ya karanta. Yawwa, wannan min du'fin lugat Quraish ne, lugar Quraishawa ne. Allahu alladhi khalaqakum min du'fin. Yanzu in yaron nan ya ga dama zai iya karanta mana Allahu alladhi khalaqakum min du'fin, kuma ba laifi ba ne, daidai ne. Ko ya ce Allahu alladhi khalaqakum min da'fin, sai kuma Allahu alladhi khalaqakum min da'fin kamar yadda yake a cikin rubutunmu. Wannan kuma lugatu Tamim kenan, a lugar Tamim. Yanzu ba ku gane ba, ai Hausawa, Kano Hausawa ne ko?
Sakkwatawa ma sun ce su Hausawa ne ko? Ya kuke dariya? Katsinawa ma Hausawa ne. Amma yanzu Hausansu iri ɗaya ne? Duk Hausa suke yi, amma kuma waɗancan ga yanda suke kiran kaza, wancan ma ga yanda suke kiran kaza. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To haka a larabcin ma akwai lugat Quraysh, akwai lugat Tamim da sauransu. Abin da ake nufi, Allah shine ya halicce ku min da'fin, ay min nutfatin, ya halicce ku daga digon mani. Shine da'af din. Ai rauni ne, digon mani me ya kai? Ruwa ne fa, amma zai zama tsoka, zai zama jini, zai zama tsoka, zai zama har kashi, wai har ya daga hannu ya daki wani ya kashe shi. Amma asalinsa ya yake ruwa ne, in ka watsa mai ruwa tafiya zai. Allahu alladhi khalaqakum min da'f, ko Allahu alladhi khalaqakum min da'f. Rauni, abinda ake nufi min di da'f kenan, daga rauni, min ma'in di da'f, daga ruwa mai rauni, kamar yadda ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, shine fasarar Allahu alladhi khalaqakum min dufin aw min da'fin. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, ba mu halicce ku ba ku ‘yan adam daga ruwa tuzartacce mai rauni wulakantacce. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, sannan Allah bayan wannan rauni kuma ya sanya ainihin me, ya sanya quwwa, ya sanya ƙarfi. Kamar yaya? Wato kana digon mani har ka zama jini, kaga ai kai ƙarfi ko? To ajiye wannan ma yayi wuri wuri. Da kana cikin mahaifiyarka sai ka zama jariri, daga jaririn nan kuma shine har ka zama saurayi fa. Thumma khalaqa thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, bayan rauninka sai mai da kai mai ƙarfi. Ka ce bayan kana jariri sai ka zama saurayi matashi, har in an zo wai an taro faɗa sai a ce a turawa ne je tare mana faɗa. Amma bayan shekara 27 kuma kana cikin tsumma. Kaga ja'ala min ba'di da'fin quwwatan. Lokacin samartaka ɗin shine waqtul quwwa, lokacin ƙarfi. To shikenan. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fa. Sannan bayan wannan ƙarfi na samartaka kuma sai Allah ya daɗa sanya rauni bayansa, sai a daɗa mai da kai kamar da ko kusa da da. Kana matashi sai ka zama tsoho, sai ka fara gajiyawa, sai furfura ce ta danne ka, kana ji kana gani, sai ka zama ba za ka iya ba. Yanzu da yanda nake ji na da ƙarfi a da, daga nan zan iya tafiya gwarzo da ƙafa, gwarzo. Amma yanzu in naje ka buga ma sai dai a ƙarasa da wulbairo. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan. Kowanne daga cikin kuma yanda ka san karan masara haka yake. Kaga karan masara ba ka shuka shi da ya fito da dan kunnensa guda biyu ba ko ɗaya? Yayi kunne ɗaya, da kunne ɗaya yake fitowa, sai ya kunne biyu. Sai daga cikin kunne biyun sai wani ya rinka tahowa sai yana tafiya ko? Idan an zo noma sai a ce masu noma ku bi hankali ka ku sare ta. Zai zo bayan wannan raunin, taki in za ka saka wannan masarar sai ka karkata ka sunkuya, sai ka shiga ta ɓoye ka. Akwai lokacin da saniya bata isa ta shige shi ba wannan karan masarar. To shikenan, yayi ƙarfi, yayi ƙwari, ana jin tsoron shigansa. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan wa shayba. Kawai sai Allah ya bashi rauni. Daga nan kuma karan masara sai ga ya fara nuna, sai ya fara karyewa. Sai a ce kai maza maza ku sare masara ku ba za ta kakkarye. A'a, watan da ya wuce ba da ƙarfinta, yanzu kuma sai an sa mata magirbi a kwantar da ita. To in kana da hankali haka rayuwar ɗan adam take. Kana mai rauni, ɗan ƙarami, ɗan yaro, sai ka zama matashi. Daga matasantakan nan kuma in ka ci moriyar rayuwarka ka yi abin da ya kamata ka yi, ka gode wa Allah. In baka yi ba kuma to ka sani rauni ne yake zuwa ma, sai tsufa, sai gajiya.
Sai doro, sai lallabawa. In za ka tashi a ɗaga ka, in za ka zauna a ɗaga ka. Da ku ji kake kamar ka bugi ginin nan ka fita. To bayan nan kuma wa shaiba, sai ka zama furfura ta lallabe ka sharkaf sharkaf. Ka gaji, ka cire banka, ka yi samartaka, yanzu gemu dole ya zama fari. Wannan bakin ne fa wahala da yau da gobe ta sa ya fara zama fari. Shekaru yanzu har yanzu baka hankalta ba, ba za ka bauta Allah a lokacin da kake da ƙarfi ba. Kuma har yanzu baka gane akwai wani ubangijin da yake sarrafa ka ba. Idan wani ya isa ya hana kansa wannan abu, in wani ya isa ya riƙe kansa yana matsayin jariri, ya zama ɗan lele, kullum ya je ta shan nono, ya yi ta kuka wajen uwarsa. In ka zo samartaka ba kana ji da ƙarfi ba, ka zagi wanda ka ga dama, ka dake wanda ka ga dama, har zuwa kake kana satar waya, kana farke cikin mutane, kana kisan kai. Ka ta zama ka riƙe kanka a haka, ka ci kuɗin sata, ka ci kuɗin haram, ka mutu kana saurayi in ka isa. Kana nan wata rana za ka zama tsohon da billahi azimu kwata sai an riƙe hannunka a tsallakar da kai don idon ya tafi. Kafarka wallahi wani lokacin ba za ka iya ɗaga ta ba, sai dai a ce baba ɗago. Takalmi ba za ka iya sawa ba sai an saka maka wallahi. Kai ɗin dai kai ne. Yanzu ko daga hoton mutane ba ga ana rubuta, ɗauko hoton mutum yana yaro sai a ce before, sai a daɗa turowa sai a ce after, sai a turo sai a ce kaza. Wata ran an turo sai a nuna muku gawarsa kuma. To shine ma'anar wannan ayar da ke gaban ku a Hausance a dalla dalla. Kwaram. Allah ya ce thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan. Tsufa kenan, wa shayba da furfura, yakhluqu ma yasha. Allah shi ke halittar abin da ya ga dama min ad-da'fi wal quwwati wash shababati wash shayba, ko a baka ƙarfi, ko a baka rauni, ko a baka samartaka, ko kuma furfura. Ash-shabab samartaka, ash-shayba furfura. Kun ga sunan fa kawai tawun aka ƙara. Ash-shababu samartaka, ash-shayba furfura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa huwa al-alimu, lalle Allah shine masani bi tadbiri khalqihi, al-qadiru ala ma yasha'u, mai iko akan komai abin da ya ga dama, babu abin da yake gagarar Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka dan uwa musulmi, ka sani cewa lallai rayuwarka tana cikin hadari, kuma kana ƙarƙashin tasarrufi da juyawar Ubangiji ne, ya juya ka yanda ya ga dama, yanda ya ga dama haka zai sarrafa ka. Dan adam yana da wato atwar, matakai matakai na rayuwa. Atwarul khalqi ake cewa, halan ba'da halin, hali bayan hali kenan. Bari in ɗauko maka abin daga dalla dalla. Aslul insani min turab. In ka duba ɗan adam gabaki ɗayansa, asalinsa ai daga ma turɓaya yake. Gaba ɗayan mu asalin mu ƙasa ne, don babanmu annabi Adam da ƙasa da turɓaya ka halicce shi. Daga baya Allah ya ɗaura halittar ɗan adam ta rinka zama daga ɗigon mani, shine min nutfa. Da ƙasa ce, Allah da ikonsa da mulkinsa ya mai da ƙasa ta zama ɗigon mani. An samar da asalin ɗan adam da ƙasa. Mataki na biyu, hali na biyu, sai ake samar da ɗan adam daga ɗigon mani. A ɗigon maniyin yana cikin cikin mahaifiyarsa, ba wanda ya gan shi a duniya, ko bature sai ya haska ya duba sosai, sai kuma a mai da shi alaka, a mai da shi gudan jini. Daga alaka, ka duba wani mataki na nawa, na uku kenan ko, sai a mai da shi kuma mudgha. Me mudgha? Tsoka, irin tsokar da za a iya sa ta a baka a taune ta. Sannan kuma daga tsoka kuma sai zama izama, ya zama kashi. Allah ya ce fa kasawna al-izama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. La ilaha illallah. Sai ya zama kashi daga tsoka. Ka duba tsoka ta zama kashi fa. Duk inda kaga kashi fa, wannan farin kashin da baya fasuwa, asalin fa tsoka ne. Akwai wani baturen da ya sai wannan? Akwai wani dan adam da ya sai wannan? Kaga mulki, kaga sarauta, wai fa kai ne fa wannan. Daga digon mani, ruwan mani fari fa, ka zama jini. Me alakar ja da fari? Sama da ƙasa ne, amma Allah ya juya ka ka zama ja. Daga jan aka ruwan jini fa ka zama ruwan tsoka. Daga ruwan tsoka aka mai da kai ƙashi.
Aka shimfiɗa wa ƙashin kuma me? Nama. Duka wannan fa da aka yi, malam, ɗan adam bai da rai, bai san ina yake ba. Summa yunfakhu fihi ruhu. Ƙashi ne ya zama an shimfiɗa fata a kansa, asalin ɗan adam, sai kuma aka turo aka busa masa rai. Daga nan kuma wannan ƙashi ɗin da aka sa masa rai, wai sai ta motsi, wai shi ma ya girma, wai shi ma ya yi ƙafa, wai shi ma ya yi ɗan yatsa, ya ta damun uwarsa, wai sai ce ta ciwon ciki, wai sai ya nuna wai sai ya fito. Shine zaka ga ya fito min batni ummihi da'ifan na'ifan wa'ina, wato mai rauni, iya rauni, bai da ƙarfi. Dan jariri ko yana fitowa, jariri kana samun hannunsa da ka balla balle zai ƙashi ne, amma yadda ka san gurin guntsi irin na kunne din na haka yake. Jariri yana sauka, in aka buga masa wani abu fashewa zai. Ba ga shi yasa ba a bawa yaro riƙe jariri ba, saboda sai hullar da shi zai karya shi. Ba ga ko uwa sabon aure budurwa ba a bata wankin jariri ba, sai an koya mata, saboda kar ta je wajen mummurɗe hannun ta karya shi. A hankali ake. Ba ga soson jariri daban yake ba. To shine Allahu alladhi khalaqakum min da'af din ai. Kuna da rauni. Ni ɗin nan yanzu da nake ta muku wa'azin nan, muku bayani, shekarun baya da suka wuce, ba zan faɗi adadin su ba, wallahi a cikin roba nake, a cikin baho. Ana ta juya ni, ana samun hoda, a wanke ni, a gyara ni, a yi min kaza, a zuba ni a tsumma in sha kuka. Wata tsohuwa ta ce, ta yanzu malam kai ne haka? Na ce eh. Ta aiko kana yaro ka yi kuka. Na ce kukan karatu ne hajiya, gashi nan. Wallahi tallahi nake gaya ba. Ya zama wani yaron lokacin yana kuka sai kai shiru ka bar uwarsa ta da ku, kai shiru gado kai ba a sani ba. Ka duba yaro malam, yana cikin wannan yanayi har zai zo ya girma ya mallaki hankalin kansa, ya zama dattijo, ya zama uba, ya zama mai gida. Yanzu wannan bai isa ya sa ka bauta wa Allah ba. Kana wasa da sallah, mutuwa tana bin ka, alamun mutuwa yana tabbata gare ka. Da kai ɗaya ne a gidanku, yanzu ka zama ku biyu, akwai ƙannanka, girma yana ta zuwa maka, kana ta kusantan kabari, kana rashin hankali. To sai Allah ya zo ya sanya wannan a halicci ɗan tayi, ɗan jariri, har ma ya zo kuma wai a hankali a hankali ya yi gashi, daga gashin nan ya yi furfura ƙalilan ƙalilan, hatta har ya zama wani matsayi, har ya zama ya tsufa, ana tura shi. Da ya zama saurayi, da ya zama mai ƙarfi, da ya zama da daga baya bayan ka ƙarfi kuma Imam Ibn Kasir ya ce summa yashra fi naqsi, sai kuma ya fara samun rauni daga baya, sai furfura, sai tsufa, shikenan sai da'af ba'da al-quwwa, fa tad'ufu al-himma wal haraka wal batsh, himmarsa sai rauni, motsinsa sai rauni. Sai a ce baba da kana da ƙarfi yanzu ba za ka iya ba, ka rage. Wallahi malam duk ƙoƙarin ka ko akwai lokacin da likita zai ce ka rage aiki, yanzu baka da basira, baka ganewa. Zuciyarka tunda Allah ya halicce ka daga cikin tsohuwarka, cikin mahaifiyarka, zuciyar nan ita ɗaya ce fa, tana ta aiki, tana ta aiki, tana ta aiki. Ka taɓa kai ta gareji? An taɓa mata wanki aka sa mata safaya fat? Wata roba ta taɓa cirewa aka maida? An taɓa zuwa an wanke maka ita? Wannan kafar ta tunda Allah ya halicce ka ita take takawa, ka fara rarrafe kana takawa, yau shekaran ka 50 kana taka ta, amma da zarar kafarka tana ciwo sai ka fara raki. Jama'a taimaka mana da addu'a, kafar nan ciwo take wallahi. Alhaji shekara 50 kana takawa, ai ya isa haka. Yanzu in inji ne zai shekara 50 ba a canja mai safaya fat ba. Akwai injin nikan da zai shekara 10 ba a canja mai ba, ƙarfe ne fushi. Duba ƙarfin ƙarfe, ƙarfe da ki ƙarfe kal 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 kal, duk inda ya shekara kaza ka duba. Duba motar ka, sai a ce duk bayan wata kaza sai ka canja mata bakin mai, in ba ka ba bugawa za ta yi. Akwai wanda ake mai canjin bakin mai a cikin ku? In akwai wanda ake masa juye a cikin ku ya daga hannu. Malam Allah ya mana komai fa. Juye ɗaya muke ko biyu, ba sai na faɗe shi ba, kun san shi. Ko ba haka ba ne ba? Shi ma in an zuba ne dan na gaba ya samu wuri sai a fitar. Mota in ta sha mai ba sai aka mata salansa ba? Fu, saboda na ciki ya fita.
Allah yana nuna mana wa fi anfusikum afala tubsirun. A kawo kanku yanzu ba ku gani? To shine sannan summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba yakhluqu ma yasha yaf'alu ma yasha wa yatasarrafu fi abidihi bima yuridu wa huwa al-alimul qadir. Allah shine mai iko akan komai. Mu je.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Allah ya ci gaba da bayani cewa wa yawma taqumu sa'a, ka duba hali irin na dan adam. In baka wasu ba, to ranar da Allah zai tashi alkiyama, yuqsimul mujrimuna, to rana ne da mujrimai kafirai mushrikai, almujrimuna huna ana nufin almushrikun, za su yi rantsuwa in sun ga kiyama, ma labithu ghayra sa'a, za su ce ai kwata-kwata a rayuwarsu a duniya ba su ma zauna a duniya ba illa wani ɗan lokaci ne gajere kawai. Shine sa'a, ba wace ke cewa awa. Malam kafiri ne zai rantse a gaban Allah ce wallahi ya Allah, wallahi duniyan nan da na zauna bai fa ba awa ɗaya na yi ba, wataƙila shekararsa 120. Ya ga bala'in kiyama, ya ga tashin hankali. Ana gaya maka akwai ranar fa. Suna ganin wato da suka ga lamma ayanu al'akhira, yayin da suka ga lahira suka rantse da Allah cewa wallahi ma labisu ghaira sa'a. A wata riwayar Imamu Muqatil da Kalbi ya ce wai zaman su na kabari ne ma su ce ai su tunda suka mutu ma gaba ɗaya ba su awa ɗaya ba ko wani ɗan lokaci gare ni. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar balagh wa hal yuhlaku illa al-qawm al-fasiqun. Ranar kiyama ita ce ranar da za su ga cewa ai su ba su ma zauna ba illa ɗan lokaci ne gajere. Allah ce kadhalika kanu yufakun, kamar haka ake juyar da su, yusrafuna anil haqqi fi dunya, ake juyar da ku akan gaskiya akan duniya. An muku wa'azi kun ki ku bi, an muku gargaɗi kun ki ku ɗauka, to haka za ku zo za ku yi da na sani a kiyama, sai kun yi rantsuwa gaban Allah ku ce ai ku kwata kwata bai fi kaza ba. Imamu Muqatil ya ce kazabu fi qawlihim ghayra sa'a, ƙarya suke da suka ce wai su a duniya gaba ɗaya bai fasifi ɗan lokaci gajere suka zauna ba, kama kadabu fi duniya an la ba'asa, kamar yadda suka yi ƙarya a duniya suka ce ai babu kiyama. A duniya malam in aka ce akwai kiyama ya ce ƙarya ne. Malam ka san a cikin musulmin kama akwai wanda ba su yarda da kiyama ba. Wallahi barnar da wasu mutanen suke, na rantse muku da Allah ba su yarda da tashin kiyama ba ne. Dan mai hankali, mai hankalin da ya yadda akwai kiyama, ya yadda zai mutu Allah ya tashe shi ya masa lissafi da hisabi, zai aikata wancan aikin da yake aikata. Da haka ba wai iya kafarancan ne da suke kare ta kiyaman ba, wani magani yake kawai ƙarya ne, in an mutu an mutu. Bai zai fito ya ƙaryata ba ne dan kar ku sare masa wuya ko ku ce ya radda, amma aikin sa yana nuna ba haka ba ne. Barna da ta'adi da ake a cikin al'umman nan abun ya wuce hankali. Zalunci, cin kuɗin al'umma, rashin tausayi, rashin jin kai. A bar mutane cikin yunwa, a bar mutane cikin talauci, a bar su cikin bala'i, a shuka musu 'yan ta'adda. Wani ya zama sana'arsa kisan mutum. Yanzu wannan ya yarda da kiyama? Ya yarda za a tashe shi? Ya yarda akwai hisabi? Mutum ya zo akan neman wayar 20,000, 30,000, ya ɗauki wuka mai kaifi ya caka wa ɗan uwansa, ya motsa ta, ya burma masa ciki, ya ɗauki wayar sai ya gudu ya tafi. Wannan yanzu ya yarda akwai kiyama? To wallahi ina gaya muku akwai ranar da na sani. In bala'i yayi bala'i mutum ya ga kiyama rantsuwa zai ce yau shi mai mai a duniyar, dan Allah a mai da shi. Wa qala alladhina utul ilma wal iman laqad labistum fi kitabillah. Abba, masu imani, masu ilimi da masu imani, malamai da masana Allah su ce ina laqad labistum fi kitabillah, ai kun zauna cikin abin da Allah ya rubuta akan ku, fi ma kataballahu lakum fi sabiqi ilmihi min al-lubs fil quburi, irin ilimin Allah da ya gabata daɗe wanda kuka yi a kabari, Ko kuma fi kitabillahi ana iya cewa fi hukumillahi. Laqad labistum fi kitabillah ay fi hukumillahi, a cikin hukuncin Allah ko littafin Allah. Ko kuma ka ce fi taqdim wa ta'khir. Wa qala alladhina utul ilma fi kitabillahi wal iman laqad labistum ila yawmil ba'th, haka aya take. Waɗanda Allah ya bawa ilimi, wanda Allah ya bawa imani, shi ai lalle kun ku daɗe kun zauna har zuwa ranar tashin alkiyama. Abinda ake nufi waɗanda suka san littafin Allah sun tabbatar wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, ila yawmil ba'th, fa hadha yawmul ba'th. To wannan rana ita ce ranar tashin alkiyama. Walakinnakum kuntum la ta'lamun, sai dai kawai ba ku sani ba. Sai Allah ya ce me?
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Haka.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
Allah yake cewa fa yawma idhin la yanfa'u alladhina zalamu ma'aziratuhum. Wannan rana ta alkiyama ita ce ranar da azzalimai uzurin da za su bayar ba zai musu amfani ba. Duk wanda ya zalunci kansa ko ya zalunci wani ya kuskure ya mutu bai tuba ba, wallahi uzurin da zai bawa Allah na cewa ai shi bai daɗe a duniya ba ko bai daɗe ma a kabari ba a mai da shi ya gyara, wallahi ba za a karɓi uzurin ba. Wala hum yusta'tabun, ay la yutlabu minhum al-utba war ruju' fil akhirah, kuma ba a neman su juya. Yusta'tabuna ba a cewa ku koma ki duniya ku yi gyara, shine wala hum yusta'tabun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal. Haƙiƙa mun buga a cikin wannan alqur'ani dukkan misali mun buga. Wala in ji'tahum bi ayatin, ai kun ga misalan sun wadatar muku ko? Allah ya ce da zaka zo musu da aya, la yaqulun alladhina kafaru, la yaqulanna alladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafarta wallahi za su ce in antum illa mubtilun, wallahi ku ba komai ba ne akan bata kuke. Allah ya san halin mutane, a faɗi gaskiya su ƙaryata, a ce su bi ba za su bi ba. Sai Allah ya ce mai a ƙarshe?
كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون.
Haka.
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Wannan shine ƙarshen suratul Rum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kadhalika yatba'u Allah ala qulubil ladina la ya'lamun. Kamar haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake jimƙi, yake rufe zukatan waɗanda ba su da ilimi, ilimi irin na tauhidi na sanin Allah. Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri akan saba maka da suke yi, ka yi haƙuri ya Muhammadu akan girman kai da suke maka. Fa inna Allah munjizun laka ma wa'adaka, Allah sai ya isan maka abin da ya maka alƙawari na taimako da kai da waɗanda suka yi imani da kai, kuma sai ya baka ƙarshe mai kyau, da waɗanda suka bi ka, wal manittaba'aka fid dunya wal akhirah, da waɗanda suka bi ka a duniya da lahira. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, kada waɗanda ba su yi yaƙini ba kasu ainihin wato dan ƙofar da kai. Ai bal usbut alama ba'athaka Allahu bih, ya manzo Allah ka tabbata akan abin da Allah ya turo ka. Lalle ita gaskiya wato babu shakka a cikin talamiri ya tafi, sannan kuma kar ka kaucewa gaskiya, kar ka kaucewa daidai, kar ka kaucewa adalci. Babu wani abu da zai same ka insha Allah in banda abin da Ubangiji ya rubuta maka na alkhairi. Dan haka la yahmilannaka alladhina la yuqiluna alal jahli, la yuqiluna alal jahli, waɗanda ba su da yaƙini ɗin nan kar ka bari su ɗauke ka akan wauta ko jahilci, ko kuma ka bi abin da yake ba shine na daidai ba. A'a, ka yi haƙuri. Allah Tabaraka wa ta'ala in yayi maka sakayya, babbar sakayya zai maka sakayya da gidan aljanna. Amma marasa yaƙini da ba'asi, wanda ba su yi yaƙini da kiyama ba, shine la yuqinuna, da hisabi ba su yadda ba, aikin su daman su taɓar da annabawa, aikin su taɓar da manzanni. Ƴan uwana musulmi, wannan shine ƙarshen tafsirin suratul Rum, shine abin da Allah ya bani dama zan iya gaya muku cikin abin da ya sanar da ni. Gobe ko wani sati insha Allah za mu tashi a cikin wato tafsirin suratu Luqman.
Abu hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.